من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وعلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Yan uwa, barkamu da sake haɗuwa yau 10 kenan ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1443, wanda shine 11 ga watan 4 2022. Da rahamar Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya, kuma jiya mun kai ƙarshen suratul Ma'ida da taimakon Allah. Yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul An'am. Ala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Kaga yara a can fa sun yi kuri ba sa fa suke ko gansu ba.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Ba waɗannan malamin Nazifi ka ƙi kai ba fa waɗannan ba, waɗancan ga su can a baya kaga su sun yi kuri. Ba su ba, waɗannan ƙyale su tunda sun zauna kawai, ƙyale su wannan tunda sun zauna kawai. Ka gaba.
يا جماعة.
To, a'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allazi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halitta sammai ya halitta ƙasa. Waja'ala zulumati wan nur, wanda ya halicci dubbai wa nur kuma ya halicci haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilu. Sannan tare da wannan cancanta ga Allah na bauta da cancansa da cewa shine mahalicin sammai da ƙasai da komai da komai, amma waɗannan daga furta waɗanda suka kafirai ya adilu suke daidaitawa bi rabbihim da Ubangiji, ma'ana suke daidaita Allah, suke daidaita Allah da gumaka, ma'ana suke daidaita gumaka bi rabbihim da shi ubangijin nasu. Akwai abun mamaki, sai da aka gabatar da Allah ta'ala ya ce godiya ta tabbata gare shi wanda ya halitta sammai, ya halitta ƙasa, ya halitta duhu, duhu ko da iri, ko na kafirci ko na jahilci ko dare ko abun nan, ya halitta haske. Amma tare da haka waɗanda suka kafirta suke daidaita shi da gumakansu. Su ne suka yi gumakansu da har za su cancanci su haɗa su, su daidaita su da Allah, ma'ana su riƙa shirka da shi. Allah ce huwa allazi khalaqakum min tin, shine fa wanda ya halitta ku min tinin daga yumɓu. Thumma qada ajala, sannan shine yake hukunto ajalinku, ma'ana ya sa muku ajali na yadda za ku iya rayuwarku a duniya ku gama kuma ku mutu. Wa ajalin musamma, kuma shine kuma Allah ya sanya ajali da wani ajali musamman abin ambato shine na ranar alkiyama, inda huwa ne yake a gurinsa. Sun ma'antum tamtarun, sannan kuma ku a hakan kuke shakkun ubangijin cancantarsa ga bauta. Nan ka kwana ko?
نعم.
Bari mu karanta tafsiri. Na zaɓi wannan usulubin ne wani lokaci mu ci gaba da saboda ma ɗan yi ɗan sauri. Ya ce haza ikhbarun an hamdihi wa sarai alaihi. Allah ne ke labarin cancantarsa ga godiya da yabo gare shi, bisifatil kamal, da yadda yake da siffofi na kamala, wa nu'utul azma, da siffofi na girma, wal jalali, da ɗaukaka umuman baki ɗaya.
Wa ala hadhihi mazkurat khususan, kuma musamman a waɗannan abubuwa da aka ambata, siffofin nan nasa na halitta sammai da ƙasai. Fahimi da nafsahu ala khalqi samawati wal ard. Allah ya fara godewa kansa da yadda ya halitta sammai, ya halitta ƙasa. Addalati ala kamal qudrati, wannan suke nuna cikakken ikonsa. Kai da ganin sama ba sai an gaya maka ba, kai da ganin ƙasa ba sai an gaya maka ba. Wasi'ati ilmihi, yake nuna yalwar iliminsa. Wa rahmati, yake nuna rahamarsa. Wa umumi hikimati, yake nuna gamammiyar hikimarsa. Wan furadihi bil khalqi wa tadbir, halitta samman nan da ƙasai yana nuna lalle shi ya kaɗaitu da hakan, ya nuna shi kaɗai ya kaɗaitu da halittawar, wa tadbir, shi kaɗai ya kaɗaitu da sarrafa su. Wa ala ja'alihi zulumati wa nur, kuma yadda ya sanya dufai, duhu duhu duhu, wa nur da haske. Wa hadha shamilun lil hissi min zalik kal layl wan nahar wa shams wal qamar. Duhun da Allah ya halitta da hasken da Allah ya halitta ya game wannan za a iya gani ne, kamar ka ga dare ka ga yini, kaga wannan za ka ga duhun dare, za kuma a ga haske na yini. Wa shamsa wal qamar, da bambancin hasken rana da kuma bambancin hasken wata. Wal ma'anawi, akwai kuma duhu na ma'ana, ka zumatul jahal, kamar duhu na jahilci, wa shakki, da na kokonto, wa shirki, da shirka, wal ma'siyati, ko na sako, wal ghaflati, ko na gafala. Wa nurul ilmi, da kuma yadda ya halitta haske na ilimi, wal imani, da haske na imani, wal yaqini, da haske na yaqini, wa ta'a, da haske na biya ga Allah. Wa hadha kulluhu, dukkan wannan, yadullu dilalatan qati'a ala annahu ta'ala huwa al-mustahiqu lil ibada wa ikhlasu din lah. Duk wannan abu a ƙarshe ana so a kwafe ne akan ko a kwafe akan abu ɗaya: halittawarsa ga samman nan, da halittawarsa daga ƙasar nan, da halittawarsa ga iduhu ko na dare, da halittawarsa i haske ko na rana, duka yana nuna cewar ashe lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai cancanci abautawa. Abin da ake so a nuna maka kenan, wanda iya halittar saman nan baka taɓa jin ta samu matsala ba, to ya nuna lalle ya cancanta ka kaɗai ta shiga bauta. Wanda yake halitta ta ƙasar nan, duk abin da ake baka taɓa ji ta ruɗe ko ta gaji ba ko kuma tana rawa, in ba wata musiba Allah ya so ya aukawa wasu ba. Wannan ya nuna cewa eh, lalle mai wannan halitta ya isa a bauta masa, a cancan a kaɗai ta shi a bauta. Yasa ya ce ma a hadha dalil, tare da wannan hujja, wa wuduhul burhan, da dalili a fili, sun mallazina kafaru bi rabbihim ya'dilu. Amma tare da haka sun san duk wanda suke tare da haka su waɗanda suke kafirai suke iya daidaita Allah da wai gumakansu. Ai akwai abun mamaki, gumakansu me suke da shi na cancanta da za su ce su ma'alloli ne? Ay yusawunahum bihi fil ibada, tare da haka suke iya daidaita gumakansu da Allah a bauta, wa ta'zim, su riƙa girmama gumakansu kamar yadda ake girmama Allah. Ma annahum lam yusawu Allah fi shay'in min al-kamali, tare da gumaka ba su ko kusa su wajen daidai da Allah ba a kamala. Wa hum fuqara, gumakan duk inda suke mabukata ne, a ajizuna, kasassu ne, naƙisuna, na ƙasassu ne, min kullu wajen, ta kowace irin fuska. Duk yadda wani da za a ce shi ma ya cancanta a bauta masa, kowaye ko mutum ne balle sassaƙaƙƙen gunki, to mabuƙaci ne shi ma, matalauci ne, na ƙasashe ne, ƙasashe ne. Ta za a kuma dume irin wannan sifa shi ma buƙata yake, gajiyayye ne, na ƙasashe ne ta ko'ina, ya za a yi kuma ka ce shi za ka bauta masa, har ka iya haɗa shi ma da Allah wanda yake isasshe da cikakkiyar kamala? Allah ce huwa allazi khalaqakum, shine fa ya halitta ku, min dinin, daga yunƙu, domin asalin mu, asalin babanmu Adam da yunƙu ƙasa aka halitta shi. To kuma tunda asalin mu kenan, mu ma mu shine.
Isa Allah sai ya ce shi ya halitta mu da fayumbu ko daga ƙasa. Sun maƙaza ajala, sannan ya hukunto ajali. Ay daraba li muddati iqamatikum fi hadhihi dunya, fi hadhihi dar, kuma isanya iya lokacin da zaman da za ku yi a wannan rayuwar duniya. Isa ya muku ajalan, wani lokaci ta tamatta'una bihi, da za ku ji daɗi a iya rayuwar, a iya zaman duniyar. Wa tumtahanuna, a jarrabe ku. Wa tubtaluna bima yursulu ilaykum bihi rusuluhu, kuma a zo a jarrabe ku da abin da zai aiko annabawansa da shi. Farko Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu, ya kawo mu wannan duniyar, sai sawa ajali, sannan aka kawo jarrabawa ta hanyar aiko manzanni, a ce kowa i kaza, ibar kaza. Wanda ya ci jarrabawa, i imani, ibi Allah, i kaɗe ta Allah, ibi manzan Allah, ya yi ɗa'a ga Allah, to alhamdulillah ya ci jarabawa. Wanda kuma bai bi ba, da shine bai ci jarabawa ba. Shi yasa ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya yi muku haka ne, ya baku a rayuwar, ya sa muku lokaci na zaman rayuwar duniya da wannan jarrabawa don igawa zai fi kyakkyawan aiki. Ko? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ne halitta mutuwa da rayuwa don i jarraba ku iga waye zai fi kyakkyawan aiki. Wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ne halicci samai da ƙasa a cikin kwana 6 don ya lokacin al'arshinsa yana kan ruwa, don ya jarraba ku iga waye zai fi kyakkyawan aiki. Wa ajalin musamma, sannan kuma Allah ya sa wani ajali da ya ambace shi a gunsa. Wa huwa darul akhirah, shine gidan lahira. Allati yuntaqalu al-ibadu ilaiha min hadhihi dar. Shi gidan lahira shine gidan da mutane za su tashi daga wannan gidan su je masa, shine na ƙarshe. A can ne fa yujazihim bi a'malihim, Allah zai saka mutane ayyukansu min khairin wa shar, na alkhairi ne ko sharri. Summa, sannan tare da wannan bayani, antum tamtarun, ku har kuke iya shakku ga kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala. Ai ta shakkuna fi wa'adillahi wa wa'idihi, har kuke iya shakku akan alƙawarin da Allah yi na cewa duk wanda ibishi zai bashi kyakkyawan sakamako. Har kuke iya shakku da narkon da Allah ya ce duk wanda alƙawarin da yi na narko duk wanda bai bishi ba zai masa ba ko kokin jaza'i yawmal qiyama, har kuke shakkun aukuwar sakamako a ranar alkiyama. Ko wa zakara Allahu az-zulumat bil jam, ko ya ce waja'ala zulumati, sai i jam'i likasrat mawadiha wa tanawu'iha, saboda hanyoyin duhu na bata suna da yawa. Sai ce shine wanda ya halicci dufai iri. Kaga akwai duhun shirka, akwai duhun kafirci, akwai duhun munafunci, akwai duhun hasada, akwai duhun sabo, akwai duk shi sa duk ice dufai. Wa wahada nur, amma da izo sai ce wa nura, ya halicci haske ɗaya, saboda ita gaskiya ita ce haske ɗaya take, ƙarya kuwa ba ta da iyaka, sai ice da yawa, dufai da yawa. Haske ku shine imani ko gaskiya ɗaya ce, sai ce wanuwar ita ɗaya ce. An gane ko? Likauni siratul musla ila Allah wahida, saboda hanya ɗaya ce za ta kai ga Allah subhanahu wata'ala. La tu'addadu fiha, ba da yawa, hanya ɗaya ce kwal take kai bawa zuwa ga samun rahamar Allah. Wa hiya siratu almutadammina lil ilmi bil haqq wal amali bihi, shine hanya wacce take kunshe da ilimi na gaskiya na shari'a. Hanya ɗaya ce wacce ta ƙunshi da yin aiki na imani da Allah da manzo, ita ce kaɗai take tserarwa. Yasa ya ce wa nura, bai ce wal anwar ba. A gane? Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a wani gun, Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u. Allah ya ce wannan hanya ta ɗaya ce madaidaiciya, fattabi'uhu, ku bita. Sai ce wala tattabi'u subula, kan ku wasu hanyoyi daban-daban ga sunan na ɓata birjik ba iyaka, sai ya abin da ka ci ka ji. Fata farraqa bikum an sabili, su waɗancan hanyoyin in ka dakata tasu za su raba ku daga wannan hanya tawa ƙwaya ɗaya. An gane? Hanyar Allah ɗaya ce, amma hanyar ɓata suna da yawa. Kamar yadda aka sani, akwai hadisi Ibn Mas'ud, lokacin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, ya ja wani layi dogo haka dodar guda ɗaya, sai ce wanda ita ce hanyar Allah, ibada misali da ita. A gefen babban layin da iya tsakiya sai iza ne da yawa, nan da gefen hagu ma sai iza ne da yawa. Ya ce wannan na tsakiyar nan shine hanyar Allah ɗaya take, duk inda aka je aka dawo hanyar Allah ɗaya take, duk inda aka je aka dawo hanyar gaskiya da za ta kai ka ga Allah ka tsira ɗaya take, duk inda aka je aka dawo hanyar gaskiya da za ta bi ka ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya take. Amma hanyoyin bata gashi nan burjik ba iyaka, wani bata ta shirka, wani bata ta bokanci, wani bata ta sabo, wani bata ta hasada, wani bata ta kafirci ma iri iri ne, wani munafiki ne, wani mushriki ne, wani kafiri ne. Hanyoyin sabon ma gashi nan burjik iri iri ne, amma hanyar Allah ta gaskiya ƙwaya ɗaya take. Kisa ko a cikin suratul Baqara Allah sai ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allah yana jibintar masu imani, jibinci lamarin masu imani. Yukhrijuhum, sai fitar da su min adh-dhulumati, daga dubbai na kafirci, ila nur, sai mai da su hanyar gaskiya ta haske ta sa ɗaya. Allah sai jibinci duk wani imani, Allah sai jibinci lamarinsa, sai fitar da shi daga dubbai na bata, hanyoyin halaka, ya cire shi daga nan, sai mai da shi hanyarsa ta ɗaya. Sai Allah ce wallazina kafaru, su ko ba su imani ba, kafirai ko awliya'uhum tagut, tagut shaytanu, gumaka shaytanu ne majibintin lamarinsu. Yukhrijunahum minan nuri, za su fitar da su ne daga hanyar Allah ta gaskiya, su mai da su ila zulmati, zuwa dubbai na bata. Da zarar kai imani na hakika, kai ƙoƙarin ƙulla ingantacciyar aƙida, kai imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ƙoƙarin kwaikwayon bayani a ibada ka irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah sai ya jibinci lamarinka kullum. Musamman kana bin yadda kana daure imanin, kana bin hanyar da yadda zaka ƙara daure imaninka, shine ta kullum kana ta'ammuli da ilimi. Ba abin da in Allah sa kai imani ka fahimci sunna zai sa kuma wannan imanin naka ya ƙara ƙarfi, sunna ta ƙara ƙarfi, ta tsere da kai a musibar duniya, ta tsere da kai a musibar lahira, sai hanyar ilimi. Idan ka fahimci kana da imani, ka fahimci sunna, baka ta'ammuli da ilimi, to baka bi hanyar da zaka ɗaure wannan fahimta ta ka ta sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ta zamo ta zauna daram dan ba. Ilimi shine kadai ke ɗaure maka sunna ka ta zauna daram dam har ta kai lokacin da zaka mutu ka samu faɗin kalma ta ƙarshe ka ce la ilaha illallah. Amma in dai ba za ka ta'ammuli da ilimi ba, to sunan ka soki. Jiya da ka kai da fahimta da son sunna, in dai sunanta kenan babu ilimi a tare da ita, baka ɗan fare ta da ilimi, to wallahi sunan ka sori. Gashi Allah sai ya jibinci lamarinka in kana kai imani, kana ta sai kana ƙoƙarin kula da sunnarka, sai Allah ya jibinci lamarinka. Allah ya sa mu dace. Akwai wani abu malamai suka ce Allah ya ce ja'ala, sun ce ita ja'ala, kun ga alhamdulillah lazi khalaqa as-samawati wal arda, ko sai ce wa ja'ala, ko to wannan ja'ala idan ta yi ta'adda ta tafi kan wani abu ne masu nahawu, ta tafi kan mafa'uli ɗaya, to tana nufin halittawa. Idan ta yi ta'adda ga mafa'ulai guda biyu, yana nufin sanyawa, mayarwa. Misali nan ta'adda ɗaya ta yi da ice alhamdulillah lazi khalaqa samawati wal arda, sai ce waja'ala az-zulumati, kenan shi ya halicci dubbai, wa Nura shi ya halicci haske, halittawa ce ana. A inda ba halitta take ba, sai Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, nan ta yi ta'adda da mafa'uli biyu, sai izamo mu mun sanya alƙur'anin nan ne na larabci, ba mun halitta shi ba. Kun gane?
Can a nan ja'ala halittawa take nufi, amma a can me take nufi?
Sanyawa.
Sayyara, mayarwa. A nan mun halitta duhu da yake mafa'uli ɗaya ta hau kai, amma a can da yake mafa'ulai biyu ta hau kai, sai kuma lafazi ma'anarta sai ta canza, sai ta koma mun sanya wannan alƙur'ani ne ya zamo balarabi. Sai ka tantance haka saboda ka fita daga faɗawa aƙidar jahamiya da suke cewa ita ja'ala duk inda ta zo ma'anar ta halittawa. Idan ka ce duk inda ta zo ma'anar ta halittawa, ka tafi a haka, sai ta zamo inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, me kenan?
Mun halitta.
Mu mun halitta alqur'ani. In ga so ka koma aqidar su na cewa alqur'ani halittacce ne, ba sifa ce ta Allah ba. An gane?
No.
Saboda kana da kyau a tantance wannan. Bismillah, ci gaba malam.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
To, Allah tabaraka wa ta'ala ce huwa Allah fi samawati wal ard. Shine Allah. Shine Allah. Allah ma'anarsa al-ma'aluhu, macancancin bauta. Fi samawati, a sammai. Wa fil ard, shine Allah macancancin bauta fil ard, a nan ƙasa. A sama Allah shi kaɗai ne macancancin bauta, haka a nan ƙasa ma Allah shi kaɗai ne macancancin bauta. Sannan ya alamu sirrakum, yana sanin sirri a sirrance a sirrance ku duk da kuke ta ɓoɓɓoyewa. Wa jaharakum, yana sanin duk abin da kuke a bayyane. Wa ya alama ta kasan kai, yana sanin ma dukkanin abin da kuke aikatawa. Wannan aya magabata sun mata fassara kamar guda uku, kowace tana raddi ga masu aƙidar jahamiya, ita ma za mu zo. Wannan fassara farko, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard, shine Allah macancancin bauta a sammai, shine Allah macancancin bauta fil ard, a nan ƙasa. Ya alau sirrakum, shi ke sanin sirrinku duk, wa jaharakum, shi ke sanin ɓoyayyun abin da kuke bayyanawa kaf, wai alam ma takasmin, shine mai san dukkanin abin da kuke aikatawa. Ba za ka ku taka tsantsan, kar ku saba masa, dan kun san yana sanin komai. To wani aya fassara farko ta yi daidai da wata aya a cikin suratul Zukhruf da inda Allah ya ce wa huwa allazi fi samai ilahun wa huwa allazi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Shine abun bauta macancancin bauta a sama, shine abun bauta macancancin bauta a nan ƙasa. Kun gane?
No.
Wannan fassara farko kenan. Kenan da sama da ƙasa duk Allah kaɗai ne macancancin bauta. Illa cewar a sama su ba sa saba, kowa ya yarda. A nan ƙasa ana samun butulu a mutane, ana samun butulu a cikin aljanu su ƙi kaɗai ta Allah, amma dai ko an same su bai kau da wannan cancanta tasa na cewa shi kaɗai cancanci bauta a nan ƙasa ba. Kun gane?
No.
Saboda ko da an samu ko aljanu ko mutane da ba su yarda da kaɗaituwar Allah ba, rashin yardar su ba zai hana lalle shi ne makaɗaicin ba, ko? Ai rashin yadda ka ga abu baya hana yiwuwar abu, ko? Baka yadda da waye, baka yadda da gwamnan Kano ba, amma ko ka yadda ko baka yadda ba shine me? Shine gwamna. Misali, saboda haka amma a sama su la asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma su a sama kowa ya yadda Allah kaɗai ne macancancin bauta. Amma a nan ƙasa sai mai rabo, Allah ka tabbatar da mu a ciki har mutuwa. Amma ana iya samun mutane da aljanu su ce ba su yarda da Allah ba, amma dai ko ba su yarda ba shine kaɗai macancanci bauta. An gane ko?
No.
Fassara ta biyu, su ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Shine Allah, shine Allah wanda yake sanin abin da kuke yi na bayyane, yake sanin abin da kuke na ɓoye, yake sanin abin da kuke na bayyane, yake sanin dukkanin abin da kuke aukatawa. Sai zamo kamar shine Allah wanda yake sanin abin da kuke bayyana, yake sanin abin da kuke ɓoyewa a sama ko ƙasa, duk shine Allah yake sanin haka. Wai alama ta kasmin shine Allah wanda yake sanin duk abin da kuke aikatawa da na sama da na ƙasa. Wannan ita ta bambanta da waccan ko bata bambanta ba?
Ta bambanta.
Eh? Ta bambanta? Akwai wanda yake ganin bata bambanta ba?
Ana ta bambanta.
Fassara farko Allah aka so ma gabatar. Fassara ta biyu kuma sai ya zama da an yi takadirin fis samawati, an yi takadirin fis samawati wal ardi, sai aka gabatar da can ya alamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun.
Wato na so ka ce ma'anar fassara ta bambanta. Shine Allah, fassara ta biyu, shine Allah masanin abin da kuke bayyanawa, masanin abin da kuke ɓoyewa, masanin abin da kuke aikatawa, ko a ƙasa ne ko a sama. Yanzu fassara ta biyu tana nuna Allah masanin kawai halin da muke ciki ne da mu da mutanen sama, kawai abin da take nunawa.
Ba magana bauta kenan.
Yawwa, kawai ba batun kaɗaito su abota ba ce, batun saninsa ne ga halittar sama da halittar ƙasa, a ɓoye, abin da ake ɓoye ko abin da ake bayyane. Amma fassara ta biyu tana nuna Allah ne kaɗai macancancin bauta a sama, haka Allah ne kaɗai macancancin bauta a nan ƙasa. Fassara farko kenan.
Ta ɗaya.
Kaga kenan akwai bambanci ko?
Na'am.
Kun gane?
Na'am.
To ga fassara ta uku. Fassara ta uku da malaman magabata suka yi, wa huwa Allahu fis samawat, sai kai waƙafi a nan. Wa huwa Allahu fis samawat, shine Allah wanda yake a sama. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa.
Na'am.
Shine Allah wanda yake a sama.
Na'am.
Ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma takasibun.
Na'am.
Ko ay wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma takasibun. Shine Allah wanda yake a sama, amma a nan ƙasa yana sanin sirrinku, yana sanin bayyananninku, yana sanin dukkanin abin da kuke aikatawa. Da haka ku yi taka tsantsa. Fassara ta ƙarshe sai ta nuna Allah yana sama, a nan sama, a nan ƙasa kuma ga abin da yake ya san komai na. Akwai bambanci?
Akwai bambanci.
Akwai bambanci ko? To wannan shine fassara ta uku. Fassara ta farko tana nuna da sama da Allah shine makaɗaicin bauta a sama, Allah shine makaɗaicin bauta a nan ƙasa. Fassara ta biyu, Allah masanin abin da mutan sama da na ƙasa suke ciki ne, yana sanin duk abin da kowa yake aikatawa. Fassara ta uku, Allah yana sama, amma a nan ƙasa yana sanin abin da kowa yake aikata na ɓoye ko na bayyane. An gane?
Na'am.
Kun san ita ba waɗannan fassarori uku an yi ta ne don raddi ga jahamiya, su da suke cewa Allah yana ko'ina, su ce hujjar sai su karanta wannan aya, gashi nan ya ce wa huwa Allahu fis samawati fil ard, Allah shine wanda yake cikin sama da ƙasa, kaga kenan yana sama can, nan ma yana nan ko'ina. Sai su ce Allah yana ko'ina kenan. To kaga kai raddin su da wannan fassarori, kowace ta saba musu. Kun gane? Wannan shine jahamiya suna da aqidar Allah yana ko'ina, yana cikin wuta, yana cikin wayan nan, yana cikin basai, yana cikin ko'ina, yana cikin fankana, yana cikin ka, yana cikin ko'ina, yana nan. Bayan kuma Allah shi ya tabbatar cewa yana sama. Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, Allah mai rahama yana kan al'arshi ya daidaita, in daidaito da idace da shi. An gane?
Na'am.
To wannan shine. To fassarorin uku kowanne yayi raddi gare su da suke da awai ai wannan aya ma'anarta kenan Allah yana cikin sama, haka yana cikin ƙasa, da haka yana sama yana ƙasa, ko ina yana nan kenan. Sai a ce a ba haka abun yake ba, ba haka fassara take ta gaskiya ba. Wannan fassara ce da kuka yi irin taku ta da ku ta son zuciya. Allah ya kare. Ga mu je ba da.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم وسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لهم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah ta'ala ya ce wa ma ta'tihim min ayatin min ayati wa ma ta'tihim. Yanzu wannan aya za ta ba mu labarin bijirewar kafirai akan abin da Allah subhanahu wata'ala yake saukawa da ayoyinsa. Kenan a lokaci guda karka ji an ce kafirai, kai ma ana so a saƙo ake so a haska maka ko a aika maka kan cewar kake bijirewa gurin bayanin ilimi, ma'ana abin da Allah ya ce ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ka kiyaye haka, bijirewa ilimi hatsari ne, zaka faɗa halakar da zaka yi nadama, za kuma ka zo kai da na sani. Saboda Allah ce su kafirai wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, ba wata aya daga cikin ayoyin ubangijinsu da za ta zo musu illa kanu an hamaru irin face sun bijire mata, ba sa ba ta wata kowace kula ko a jikinsu. Duk abin da za a saukar Allah ya ce na ai kaza a bar kaza, wanda i kaza fa zai fa zo lahira za a yi masa kaza, wanda i kaza na alheri zai fa zo lahira za a yi masa kaza na sa kyakkyawan sakamako, ko a jikinsu sai sun bijire mata. To kaga anan wannan bijirewa ta su ta kafirci. To kai ma ana aika maka sako a matsayinka na mumini, kai ma ka kiyayi bijirewa gundun da ake bayanin bayani na ayoyin Allah, ka kiyaye bijire masa, ko kuma ka zo ko a jikinka. Akwai aya inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man azlamu mimman zikira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. Ba azzalimi mafi wanda yafi komai zalunci na kafirci ko na butulci wanda za a karanta masa ayoyin Ubangiji, a yi kaza a bar kaza, hadisi ya ce a yi kaza a bar kaza, sun ba arada shi bijire ko a jikinsa. Wani lokacin ma burtsar. Ai abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, in dai ka amsa sunanka ga aji abin da Allah ya ce da kai, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul, ai maka wa'azi, a karanta maka ayoyin alqur'ani, a karanta har maka hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ka mu'mini za su amfane ka. Gunda aka faɗi wani tsoratarwa, zuciyarka za ta laushi. Gunda aka faɗi wani abu na kwaɗaitarwa, za ka samu ƙwarin gwiwa na cewa yanzu sai kam za ka dage kai abu kaza. To haka aka ce, amma in ka ji baka jin haka, to Allah ya kiyaye ka faɗa can. Kun ga tuhumtar aka ba wata aya da za ta je musu illa kan ahmadu bi face sai sun bijire mata. Allah ya ce faqad kazzabu ko?
Na'am.
Haƙiƙa sun ƙaryata bil haqqi da gaskiya, lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya na ta je musu sun ƙaryata ta. Allah ce fa sawfa ya'tihim an ba'u ma kanu bi yastahzi'un. An faɗa musu gaskiya, ko gaskiya ta alƙur'ani, ko gaskiya ta manzo, ko gaskiya ta hadisai tabbatattu, duk an gaya musu suka ƙaryata, balle ma su imani su aikata. Allah ce to fa saufa da sannu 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 an ba ma kanu yastahzi'un, abinda suke izgilanci da shi na wankin na bijirewa wannan gaskiyar da ta je musu ta alƙur'ani ko ta annabi, da sannu ƙarshen wannan abin da suke bijire ɗin zai same su. Ai suna izgilanci, akwai izgilanci da suke ma kaji hal hadha illa basharun mislukum afatatuna sira wa antum tubsirun. Duk wani abin da ake da annabi ba fa kowa bane, mutum ne kamar ku. Kwarka zuwa gun sihiri, sihiri ne fa lamarin nasa. Wani kuma sai suka ji sun ce bal qalu afgasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir. Ba ku rabu da wannan wa'azin da yake yi, kawai abin da yake faɗa ɗin hayaniya ce ta mafarki. Ko baliftara kai ba ma magana hayaniya mafarki ba, shi ya kirkiro abun, ba wani an masa wahayi, kai ba ma gani kirkiro, bal huwa sha'ir, mawaki ne ma kawai. Ko kaji a wani gun sun ce wa yaquluna ayna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Shin yanzu sai mu bar abin da gumakanmu suke kai muka saba na gumaka saboda magana wani mawaki, har ma su ce mahaukaci, wal iyazu billah. Kaga duk izgilanci wannan. A wani gun za su ce wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Alƙawarin da kake cewa za a yi na kiyama ko na azabar, yaushe ne in daga sai kuke, yaushe za a kawo mana, mun ƙi mu imani, yaushe za a Abun nan. A wani gun Allah yake gaya mana, ƙalu suna cewa ne na abudallaha wahdahu, ƙalu ajitana li na'budallaha wahdahu wa nazar ma kana ya'budu aba'una fatina bima ta'iduna in kuntum minas sadiqin. Yanzu kai sai su ce kai ka zo ne nan kana cewa mu kaɗai ta Allah shi kaɗai, wai mu bar abin da goma kanmu suka yi. To ka zo da azabar da kake cewa za ta zo mana inda gaske kake. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sun ƙaryata gaskiya lokacin da ta je musu. Wannan duk abubuwa da suke izgilanci a kansu da sani za su ga sakamakonsa. Lokacin da za a ce da su yau mai da'una ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadzibun. Lokacin da ake tankada su cikin jahannama, ake tankada su tankadawa, sai a ce wannan ita ce wutar da kuke karyata alƙawartawa. A fasirun haza am antum la tu'minun? Shin yanzu ku wutar hisiri ce ita ma? Ba an tankada su a ce ita ce wutar da kuke karyatawa, yanzu ma sihiri ne? Am antum la tu'minun, ko ku gane ba ne? Sai a ce da su islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Ku shiga ku koni da wannan wutar, ko ku yi haƙuri, ko kar Allah ya sa ku haƙuri, ku dai ku zaɓi abin da kuka gani ya fi mu sakamakon abin da kuka aikata ne ake muku. Saboda haka Allah ce sun karyata gaskiya, amma duk wannan abin da suke wa izgilanci nan da sanu za su gan shi. Fa saufa, da sanu. Allah ya kiyaye. Saboda haka so ake da zarar ka ji gaskiya ka ƙoƙari ka aikata na yi ne, ka bari na bari ga baki ɗaya. Kullum sai ka ga imanin ka yana ƙaruwa. Duk sanda kake amfani da abin da Allah da manzo suka ce, wallahi gwargwadon yadda kake karanta su ko kake sauraro su kake aiki, gwargwadon yadda imanin ka zai ta ƙaruwa kenan. Kuma aka ce imanin ka yana ta ƙaruwa, ya fi a ce kullum sai ka ci riba a kasuwancin ka miliyan 1000. Dan miliyan 1000 sau biya adadi ba za ta yi maka maganin da aiki lada ƙwaya ɗaya zai maka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi wa raka'at al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. In kai raka'at al-fajr, rako inan da ake kafin a yi sallar asuba, ta fi duk duniya nan da abin da yake cikin ta, duk duniya. Domin duk an tara maka abun duniyan gabaki ɗaya ka shekara 1000, wata rana za ka basu. Amma in kai raka'at al-fajr Allah ya karɓa maka, sai ka je har abada za ta yi maka alherin da duk abin da yake na duniya ba zai maka ba. To wala ne a ce kaji qala Allah, kaji qala Rasulullah sallama, nayi kai ƙoƙari kai, na bari kai ƙoƙari ka bari gaba ɗaya. Imanin kai karu, kullun ka daɗa zama mutumin Allah, kullun ka daɗa zama kusanci ga Allah, kullun ka daɗa sanin girman Allah, kullun ka daɗa sanin matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullun ka daɗa sanin matsayin ilimi. Wallahi kai kanka za ka riƙa jin rayuwarka hatta lafiya sai ka fi yi. Wallahi hatta lafiyar jikinka sai ka fi jin daɗin ta. Kuma ka riƙa jin zuciyarka warkal, za ka samu sauƙin ƙunci na rayuwa duk yadda abubuwan nan suka kai. Amma in dai kada ka ce wata hanyar wadatar duniya ce za ka samu warakar damuwa daga wannan duniyar, to kana yaudar kanka ne. Ala bi zikirillahi tadma'innul qulub, haka Allah ya ce, da bin Allah, zikirin Allah, zuciya suke nutsuwa. Zikirin Allah shi kuma da babban zikiri, kai abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah da manzon suka hana, sannan ka riƙa furta da bakinka, riƙa aikata da gabanka. Shikenan da kai haka sai ka samu nutsuwar rayuwa. Me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ne a wata ayar? Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda yi aiki mai kyau na ƙwarai, ma'ana idan Allah kuma yi aiki irin wannan annabi ya koya yadda ya ce ayi, namiji ne ko mace, nan da aka san cewar abi ne da kowa yake da bukatarsa, ba a bambanta ba, kowa zai iya shi, ko a namiji ne yi ko mace, wa huwa mu'min, inda yana mai kadaita Allah, bai shirka, baya shirka. Sai Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wannan lamun na rantsuwa ne, sai da Allah ya rantsi ya ce wallahi mu kuma mun yi alkawari za mu ba shi rayuwa, rayuwa mai daɗi. Kuma in kun lura, falanuhyiyannahu hayatan na kira ce, wata irin rayuwa da bai taɓa sanin ta ba za mu ba shi.
أيوة.
Wata iri ce da bai santa ba shi, za mu ba shi rayuwa mai daɗi. To sai Allah ce kuma wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A lahira irin su sai mu saka musu kuma da mafi kyau abin da suka zama suna aikatawa.
Ga rayuwa mai daɗi, ga kuma a lahira an ce fiye da abin da kai za a yi maka a lahira. Saboda haka hatsari ne mutum ya zauna baya kusa ta ilimi. Allah ya kare mu. Mu ci gaba. Alam yarau ko? Allah tabaraka wa ta'ala ce alam yarau. Shin ba su gani ba ne kam ahlakna min qablihim, in wani abu ne yake ruɗar su, ba su gani ba ne da yawa muka halaka a gaban karnin da kam ahlakna min qablihim min qarn, da yawa muka halitta al'ummatai da yawa a kafin su. Ba su sani ba ne kafin su mun halitta wasu mutane al'ummatai da yawa. Makkannahum fil ard, Allah ce mun ba su dama waɗancan da muka halaka a nan duniyar. Malamin makillakum abun da ku ban ba ku ba. Da abin da kuke ganin ƙarfi na tattalin arziki, wadata kuke ji, ko ƙarfin jiki, ko ƙarfin mene, ko menene kuke gani yanzu a duniya, Allah ya ce to ai waɗancan in dai shi wani abin da ya sa za ku imani da Allah, to waɗancan da muka halaka mun ba su irin wannan abin da ya fi naku. Barka abin da Allah subhanahu wataala ya ce, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, shin baka ga yadda Ubangijinka ya aikata yayi wa adawa ba ne? Irama zatul imad, mutanen Irama ko kuma yan kabila Iramawa, zatul imad ma'abota ƙarfi, da tafsiri masu ƙarfi, tsananin ƙarfi ne, tsananin ƙarfi na jiki da tsananin ƙarfi na wadata. Kun ga inda za gane haka sai Allah ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ba taɓa halitta irinsu ba. To baka yadda aka gama da su ba. Ko Fir'auna zil autad, kamanci ko ba ku ga yadda aka wa Fir'auna ba, zil autad da wannan tiraku da yake rigingina da mutane tside su akai, ba ko yadda aka yi masa ba. Saboda haka idan wani tattalin arziki kuke gani, wadata kuke gani, duk mun ba su. Ai ce ma wasa mu da ladina jabu sakhara tuku, ga samudawa jabu sakhara bil wat, wanda suke kwakwale dutse za su yi gida a ciki. Ka kusan har yanzu technology yanzu ba burge a cikinsa akan su da ƙarfin tsiya za a haƙe dutse a gida. Ba kai yanzu sai dai ka sa wata nakiya ko ka sa wata na'ura ya ruguza maka ba. Dutse za a samu ko su kwakwale shi gida. Wa fir'auna wa samud alladhina jabu sakar bil wad. Shi sa Allah ce ku ga hankali, ku kalla ku duba mu, ku sani ba ne mun halaka alƙaryaku al'ummatai da suka shuɗe gabaninku da yawa da yawa, makanna mun ba su dama. Duk wani abu da isa yanzu ba dai duniya ce take shagaltar da ku ba, wannan ƙyalƙyalen duniya shi ke shagaltar da ku, to dama da muka ba waɗanda muka halaka ta fita ku. Allah ya ci gaba da cewa arsalna sama alaihim midraras, muka riƙa sako musu da ruwa daga sama. Waj'alna al-anhara, muka sanya ƙoramu ta jarimin tatim tana gudana a ƙarƙashin gidajen nasu. Kaga yanzu lambu da ake ko kuma abun nan da ake duk wani ƙawata duniya da ake yanzu ɗan adam ne yake, to su magabata Allah ne ya ce mu muka yi musu. Ko ku gane darasin ba ne? Mu muka sanya musu ƙoramu, ƙawata duniyar da muka musu takalolajin namu ne, mu muka yi musu, kuka naku naku ne. Ilimin da Allah ya baku ne ya sa ku kai da kanku, dan ilimin da Allah ya baku ne ya sa ku gano abu. Shi su kuma gabata mu muke musu, to fa mun halaka su. Inda abun gagara ne su za su gagara. To yadda muka yi musu, abin da muka yi musu muka halaka su, abin da suka yi aka halaka su shine shirka da Allah da ƙin bin Allah da manzan Allah lokacin muka halaka su. Kuma fa kai haka za mu yi muku. Inda ƙarfi zai hana wani abu, da ƙarfin su ya hana yi musu. Inda wadata za ta hana a yi musu wani abu a halaka su, da wadata ta fita ku da ta hana a yi muku, da ta hana a yi musu. Domin ƙoramunsu Allah ne yake musu. Fa halaka na Allah ya ce amma duk muka halaka su bi zunubihim, da sababin zunubansu, kafircinsu, ba zaluntansa muka yi ba, su suka ja. Wa an sha'ana min ba'dihim qarnan akharin, Allah ya ce muka fara da wasu mutane bayan mun halaka su, muka kirkiri wasu mutanen muka ci gaba da raya su. Su ko dan can fa ja'alnahum ahadisa, muka mai da su tarihi. Aka halaka aka sake mai da wasu, waɗancan aka mai da su suka zama sai dai hirar su kawai. Saboda haka Lallai ilalla duk da kake ganin ka wannan sako biyu ne, sako ga waɗanda suke kafirci don wadatar su ko don samun duniyar su suke zaune a suke kafirci. To in dai duk wani abu ne ɗauki hankalin ya sa suke kafircin, to an yi waɗanda suka fi su, an yi maganin su. Sako ne a lokaci guda ga mai imani wanda yake da imani yake dan wani ƙoƙari dan saki zuciyarsa ta tafi a duniya gaba ɗaya, ko kuma yake ganin wani abu zai yi hana shi ibi Allah ko ibi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko iliminsa misali, ko wadatarsa, ko mulkinsa, ko wani abu nasa dai. To gashi shi ma a ƙarƙashin wannan zai iya ɗauka nasa sakamakon. In daidai wannan abun da yake takama da shi zai iya hana a halaka da a halaka shi, to da ba halaka magabatansa ba, ga wanda suka fi shi. Allah ya kiyaye. Nan dai ko da saura. To ci gaba.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيدي ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Walau nazzalna.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
To nan ma kuma wani tsaurin ran ne dai na kafirai Allah subhanahu wata'ala zai yi mana bayani a kansa. Duk abin da ka ji wanda ike na kafirci da mummunan ƙarshen da zai samu, ana so ne ka aika maka saƙo ake kai ma kakkai wani halin, ba wai don ba a ƙaunansa ba da dan halin ne karkai, kai ma fa kai za a yi maka. In ka ji an yi bayani na mutanen kirki cewa sun samu kaza, sun samu kaza, saƙo ake aika maka ba wai don sun fi kowa ba ne, halin su kai, kai ma kai wani halin za a yi maka. Nan yanzu yadda suke wani tsaurin rai kafirai su ce walau an zanna alaika kitaba, ko da za a saukan maka da wani littafi.
ولو نزلنا ولو نزلنا
Walau nazzalna alayka kitaba, afwa, da za mu saukan maka da wani littafi fi qirdasin, a takarda, falamasuhu bi aidihim, su taɓa littafin da hannunsu. La qala allazina kafaru, da lalle kafirai sai sun ce in haza illa sihrun, kawai wannan sihiri ne. Ma'ana da za a sako da alqur'ani kusan da guda su gan shi iyana kirikiri, su karɓe su riƙe shi, wallahi kafirai ba su da ya ce ai wani sihiri ne saboda tsaurin rai. Sai sun ce kawai abin nan ne. Kun san sun ne akwai gun da Allah ce gaya mana auya da sun ce kamar a can cikin suratul, na cin suratul Nahl ne, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake da suka ce ba za su yi imani ba, suka ce ba za mu imani ne sai kawo kaza ko kaza, aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi samai wa lan nu'mina lurqika hatta tunzila alaina kitaban naqra. Ko dai ba za mu imani da kai ba, ko mu ga kana da wani gida na gwal, ka sa abin da ya gida dan duniya kenan duniya, ko mu ga kana da wani gida na gwal, ko kuma mu ga ka taka ka tafi sama, kai ko ka mun ga ka taka ma ka tafi sama, za mu yadda mu imani da kai ba hatta tunzila alaina kitaban, har sai ka an sauka mana da wani littafi, ko ka sauka mana da wani littafi kusun da guda na qara'u da za mu iya karanta shi. To sai a nan sai Allah ya ba su amsa, ya ce da za mu sauka maka da littafin ma kusun da guda din, su gan shi kirikiri, su taba shi ma da hannunsu, da sai dai kafiran cikin su ma sun ce sihiri ne. Can fa su suka ne ba, suka ce ba za su yi imani ba sai ka kawo mana Qur'ani kusun da guda daga sama. Anan sai Allah ya ba su amsa, ya ce in mun saka ma ba imani za su yi ba. Allah ce wa qalu, suna cewa laula unzila alaihi malak, dan me ko ba a sauka masa da mala'iki ba, a haɗa shi da mala'ika. Lokaci annabi kenan ake wa wannan ƙalubalanta, dan me ba a sauka maka da mala'ika ba?
Allah ce walau nazzalna malaka,
ولو أنزلنا
walau anzalna malaka, da mun saukar da mala'ikan ma da qudiyal amr. An muka saukar da mala'ika kuma ai magana ta kare. Daga ganin mala'ika sai mutuwa. Su mala'ikun garin ba za a jinkirta musu komai ba. Ca suke a saukan maka da mala'ika ya zama maka kamar mai shaida, eh, ni mala'ika ne daga sama, gaskiya ne, annabi ne, ni mala'ika ne, kamar in zamo ina cewa in kaza in kaza, kuma ina aka je shi zai fara magana, to ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da kaza da kaza da kaza, amma ni mala'ika ne, shaida sani. Eh, suka ce da za dan bai ba sauka masa da mala'ika ba, sai Allah ya ce in mun saukar da mala'ika la qudiya al-amr, ai lamari ya kare. Duk dan da mutum ya ga mala'ika ai shikenan. Yawma yarawna al-mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrim, ranar da suka ga mala'iku ai ranar babu murna ga mujrimai. Kuma a wata Allah ce ma nuna zulul mala'ikata illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Ba Allah ce ba ma sauka da mala'iku sai da gaskiya. Gaskiya ko dai wahayi zai kawo ko kuma azaba zai zo da ita. Ba ma kanu idan munzari. Duk lokacin ku da mala'ika ya zo to babu sauran wani abin jinkiri. Saboda haka da kuke cewa kawo mala'iku, ai an kawo mala'ika, duk daga mutum ya ga mala'ika to dama tasa ta gama yawo. Walau ja'alnahu malaka, kuma da za mu sanya shi annabi ya zama mala'ika, laj'alnahu rajula, dole sai dai mun mai da shi mutum. Wala labasna alaihim ma yalbisun, kuma da lalle mun sake rikita musu abin da suke rikicewa a kansa. Yadda dai aka in muka sa mala'ika sai dai a sa mutum, domin ai ba zai yi a ce mala'ika ne zai ta'ammuli da mutane ba. Yanzu misali, yanzu a ce mutumin China ya zo garin nan, ba wanda ya san China ce ko zo in kashe ka, shi bai san ko zo in kashe ka ba. A ce shi zai zo idawa a garin nan, bai san mu'amalanmu ba, bai san komai ba, bai san al'adunmu ba, bai san yaranmu ba, bai san irin abincin ba, bai san inda za shi ba, komai a ce shi zai da'awa nan, dan Allah duk da'awar da zai za a amsa masa. To fa mutum ba dan uwanmu kenan. To ina da an sauko muku mala'ika a ce shi zai je ice ku zo ku, ya ma za a yi siffar kuma za a ta iya tarkasa, kallon sa ma za a ku iya. Mutum ma fa gashi mutum dan adam, bambancin launi da yare ne kawai, amma in ya zo ya ce shi zai muku da'awa ba za ta yi ba, saboda bai san yadda zai bullo muku ba, ko ba ku san yadda za ku tare shi ba. To balle a sako mala'ika. Isa Allah ce in ma muka sanya manzo idan mala'ika sai dai mu mai da shi namiji, don kuma mai sai da shi mutum dai matsalar da ake nema tana nan. An gane? Kuma Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ika yamshuna mutma'innina fil ardi mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Yace Allah ya ce da a duniya akwai mala'iku su suke kai kawo, sun saba da mutane, to sai mu sauka da mala'ika shine manzo. To amma duniya ba mala'iku ba ne, mutane ne. Wannan rahama ce a gare mu musamman muminai da aka saukar da mutum. Shi sa Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum. Ai aiko dan cikin ku ma shi wata rahama ce, domin za ku fuskance shi, ya san yadda zai fuskance ku, za ku masa magana, zai iya muku magana. Amma wanda ko da mutum ne dan ba yaran ku ba matsala ne, kamar yadda muka ba da misali, to ballanta ne kuma a ce mala'ika. Allah ya kiyaye. Walaqad istuhzi'a ko?
ولقد استهزئ برسل ولقد استهزئ برسل ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين كفروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To kun ga dai abubuwan da ake tawa annabi, me yasa ba me yasa ba a sauka maka da ba mai da ba haɗa ka da mala'ika ba, me yasa ba a yi maka za duk da suna kalubalanta annabi, Allah na kare masa. Don haka Allah ya san annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan abubuwa ba zai ji daɗi ba. Sai aya gaba sai Allah ya ba shi haƙuri. Yace wa laqad stuhzi'a Bi rusulin min qablika. Kai haƙuri, haƙiƙa an yi izgilanci irin wannan abu da kake ji ɗin nan da wasu manzanni da suka gabace ka. Kaga in ka ji abin da aka yi maka ba kan faru ba, za ka ji daɗi. Barin kuma a ce Ubangiji ne yake ga annabi haka, kai haƙuri, an wa wannan izgilanci da kake ji, ƙalubalantar nan da ake maka, an wa wasu manzanni da suka gabace ka. Fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastazun, sai abin da suke izgilanci da shi ya risku a kansu, ya faɗa a kansu, aka halaka su. Saboda haka su ba naka ya haƙuri, lokaci ne. Allah ce kul, amma gaya musu, siru fil ard, ku tafi a bayan duniya, ku tafi a bayan duniya, sun manzuru, ku tsayi ku bincika ku ga kaifa kana aqibatul mukazzibin, ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya ƙare. Ku fita bayan duniya ku zaga, ku tsaye ku bincike ku ga duk wanda suke saɓawa Allah da saɓawa manzan da Allah ya aiko musu ya yi ƙare. A koɗanda suka tsira ko suka sha babu. To wannan kaga lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To kaga yanzu kamar wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala da ike lokacin tafiya ba matsala, kuma sun saba da ita, ba sa ganin wahalarta, sai su tashi tafi in binciken suke so su je su. Sana ana so mutum dama ije da jikinsa da zuciyarsa. In ka je ka yi amfani da hankalinka ka ga yanzu da na aka yi ƙarshen abu kaza, to da kaga da za a yi samun dama wannan tafiya. To kaga amma da yake alƙur'ani alƙur'ani ne, yanzu sai gashi ya daɗe zai mana wata aya. Yanzu kana kwance ma a ɗaki kenan sai ka shiga intanet ka ga ina kake so ka gani a guraren da aka ba da labarin haraka, sai ka ga gun idan ka gani kai tsaye. Kaga alƙur'ani kenan ya yi aiki ga mutanen baya shekaru dubbai ko dubu da uku ce, ya yi aiki da mutanen yanzu duk da wayewarsu, duk da wayewar da ake takama da shi ta yanzu da ba za a iya tafiya ba. Ka tashi yanzu an ce ka tashi ka tafi irin su ƙasashen Laraba na kaga gurare ko ƙasashen da aka ina kake da kuɗin tafiya ma tana nema nan da a ƙasar ka ma tana gagarar ka, ba mota ba, ba jirgin sama ba, jirgin ƙasan ba. To wannan ta ne ka tashi ka tafi in ma kana da kuɗin. Amma yanzu gashi nan aya ce, in kana so ka bincika ka gani sai ka gani. To ko Allah ce bincika i tsai i amfani da tunaninsa, in ya bincika ne ga ƙarshen masu ƙaryatawa, duk wanda suka gibin Allah suka gibin manzan Allah ya suka ƙare, manzan Allah zamanin al'umma da ta wuce ya suka ƙare. Wanda haka aya ce babba wannan kan cewa mutum kiyayi saɓawa Allah da manzo don ba tsira zai ba. Allah ya kare mu. Ka ganin sai mu tsaya a nan. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Abinda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana, wanda muka yi na daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ka karɓa mana. Faɗakarwar mu a yau akan abin da ya shafi taimako ga 'yan uwa marayu da sauran mabukata, ina so ina ana gaya mana kan cewar ko mawadaci ne ka taimake shi a watan azumi, Allah zai baka lada. Ko mawadaci ne da za ka zo da dabino guri, duk mawadata kowa zai iya sayan ninkin ba ninkin wannan dabino hannun naka, ka ɗauko ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, ibu da baki da shi, kowane kana da ladansa. To ballanta ne kuma ka ba mara shi. Saboda haka ko mawadaci ka taimaka a irin wannan lokaci za ka samu ladanka cikakke, ballanta ne kuma mara shi. Za ka mu ƙoƙari mu taimaka. Ana lalatawa ko masara, ma'ana ko kayan abinci, ko tufafi, ko kuɗi, ko yadi, ko duk wani abu da ɗan adam zai amfana, ko a manya ko a yara. Ana neman gudunmawa, kuma ina lalata mana ba da gudunmawa nan tun da wuri, ba sai lokaci ya ƙure ba. A lalata, ana lalata, a ba da ya zama cewa su ma sun samu, an samu an ba su, ba sai lokacin sallah ya ƙure ba. A ayar da zan karanta mana ita ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance rance mai kyau. Allah ne yake so i buɗa, i ƙara buɗe hanyoyin da yake so musulmi samu rahamarsa, sai fito da wannan siga dan ma a ga a nuna maka cewar abin rance ne ka ba Allah, rance ka ba Allah, kallifa abin rance kuma ka ba Allah, Allah fa Allah. Sai Allah ce duk wanda yi haka, ma'ana ibada wani abu na zai a taimaki addini, ko ibada wani abu komai kankantarsa komai yawansa na a taimaki marayu Ko mabukata, sai Allah ce fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, Allah shi kuma zai ninka masa ninkin baninkin da yawa. Wallahu ya qabidu wa yabsutu, Allah shi ke fa dankewa, zai iya kwacewa, wa yabsutu, shi ke shimfiɗa wani kwarara masa arziki da yawa yadda yake so. Da haka ba Allah rance ne wannan, ba Allah rance da kyakkyawan niyya Allah zai ninninka. Allah ya sa mu dace. Na me ake ciki yau?
Ai na yau sai gobe za a faɗa. Ragowar ɗaya balance ɗinmu na jiya, bayan wannan 50,000 ɗin an sake samun ƙarin 1,500.
A jiya? Jiya nawa ka samu kenan?
Gaba ɗaya 51,100.
A'a, jiya.
Jiya ma.
A'a, iya na jiya.
Iya na jiya an kawo 50,000, sannan an ƙara samun 1,500, 51,500.
To, ka ce 1,500 aka samu jiya ana, sai kuma 50,000 da aka kawo jiya. Ya ce da 50,000 nan da aka bayar sai kuma aka samu ƙarin 1,500. Saboda haka jiya ai ya ce an samu 51,500, ko kuma ai ya ce an samu 1,500 ana. Allah ya karɓa, Allah saka kwa da alkhairi. Allah ya saka kwa da alkhairi. Allah ya sa ko abin da yake zama sanadin tsiransa da samu alkhairinsa na duniya da lahira. Bi rahmatihi subhanahu wa ta'ala. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.